أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله ومن والاه، ثم أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. اللهم ففقهنا في ديننا وزدنا علما وعملا. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun gode wa Allah madaukakin sarki wanda ya nufe mu da gani wannan safiya mai albarka, safiyar Laraba. Nawa ga wata ne? Shawwal? Shawwal dai, Shawwal na ne? 15 ga watan Shawwal? 15 ga watan Shawwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1440 da daidai da 24? Shi ma ya ƙara wannan watan kenan. 24 ga watan 4, miladiya 2024. Shi gaba da karatun littafin Alwajiz fi Usul Fiqhi, darasin usul fiqhi, mun kwana a sharuɗan ƙiyasi satin da gabata. Mun karanta sharaɗin farko shine hukuncin asali, wato ƙur'ani ko hadisi da aka samu, ba shine asali ba? Sai aka samu wata mas'ala, ita kuma ba ta da ƙur'ani da hadisi, sai a zo a auna ta da wacce take da hadisi ko ƙur'ani. Idan suka haɗu wajen illa, sai a ba su hukunci ɗaya. To, suka ce, to yaya idan shi wanda aka jingina da shi ɗin, shi ma ba da ƙur'ani ya tabbata ba? Misali, an samu wata mas'ala, ita tana da nasi, amma nasin ta ijma'i ne, ba ƙur'ani ba ne, ba hadisi ba ne. Da dama muna da masadir ɗin guda uku ne: ƙur'ani, sunna, ijma'i. Aka laluba a ƙur'ani ba ta da madogara. Aka laluba a sunna ba ta da madogara, sai a ijma'i ne. To shin irin wannan matsalar zan iya ɗauko wacce ta yi kama da ita ba ta da nassi in ɗora ta wannan ɗin ta hukunta ta? Kun gane zancen kuwa? In sake nanatawa ne? Ko yayi? Yayi ko? Zai yiwu ne? Shine tambayan da suka yi. Ba zai yi ba ko? To me dalilinka? To, nan shine ka ɗauki zance ɗaya. Zancen farko da makaranta kenan, cewa hakan bai yiwuwa, saboda bai ne yaro ne baya ɗaukan yaro. Shine muka yi? To, wa qala al-akharuna, to na muku matashiya ne. Yawa, don mu san ina muka dosa. Amma wasu malaman usulu suka ce, bismillahir rahmanir rahim, tasihhu ta'diyatul hukmi ila al-far'i bil qiyas. Na'am, zai inganta. Wato, a tsallakar da ta'diya dai, a lafazin ta'diya, abu ya tsaya a nan, a nan ne iyakarsa. To sai ka sa shi ya zarce ya dawo nan, hukuncin ya kama hannun. Shi ne suke cewa a nahawu akwai fi'ili lazim, akwai muta'addi. Wato lazim mai fa'ili kaɗai, muta'addi kuma zai wuce ya samu hadda maf'uli. To kaga daman kina tsallakar da abu daga inda aka sa masa zango a kai shi wani zango daban. To nan kuma suka ce zai inganta hukunci a tsallakar da shi zuwa reshe da ƙiyasi. Wato wancan abun da aka ce ba zai yi ba, wasu kuma suka ce zai yi. Wa in kana thubutul hukm bil ijma'i, ko da ko hukuncin ya tabbata ne da ijma'i, kaga da ce aka kore kuma can, wato an samu saɓani kenan. Wannan suka ce zai yi, wannan suka ce ba zai yi ba. Lianna ma'rifata illatal hukmi laha turuqun, domin sanin illan hukunci na da hanyoyi mabambanta. Sanin illan hukunci, na gaya muku zan nanata, illa daban, hikima kuma daban. Illatul hukmi daban, hikmatul hukmi kuma daban. Suka ce bambanci abin da yake tsakaninsu, duk abun da baka gane me yasa Allah ya yi shi ba, gashi hukunci ne amma baka san me dalili ba, Kamar raka'o'i guda huɗu a azhar. Gashi ne hukunci ne na Allah, amma me yasa ake yin huɗu? Mun gane ne? Ai ba mu gane ba. Amma ai mun gane me yasa idan mutum zai tafiya zai sha ruwa. Ko? To wancan za mu ce masa hikima, wanda muka gane, wanda ba mu gane ba kuma mu ce masa illa. Haka suka ce. To duk sanda suka ce maka illatul hukmi, to wato gashi hukunci ya zo amma baka san me yasa Allah ya hukunta shi haka ba. Me yasa kawai aka ce ba za mu yi azumi ba sai Ramadan? Haka Allah ya saukar da shi, shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min faman shahida minkum hadha ash-shahr Ramadan falyasum. Kaga kenan ba mu da hali yin azumi a wani wata. Ko me yasa? Duk zafin da aka buga a Jimeta nan ba za mu canza mai ba. Kaga ga ba mu gane ba ne, illa ce. Me illar da yasa muke yin azumi kullum cikin Ramadan? Ba mu gane ba. Haka Allah ya saukar kuma hukuncin ba mu san ya meye dalili ba, ba mu san. Amma da mu an mun gane to ya zama hikima. Sai mu ce ai hikimar da Allah ya shimfiɗa a nan gun kaza ne. Wato wanda aka gane sunan shi hikima, wanda ba gane ba sunan shi me? Illa. Wala ya ce gane illa din yana da hanyoyi. Min hana daga cikin hanyoyin gane illa, almunasabatu bainal asli wa hukmihi, a samu dangantaka tsakanin hukunci da asalinsa. Kama sayati bayanu, ya ce bayanin wannan na zuwa, kar ka damu. Kama sayati bayanuhu fi ma ba'du, bayanin na nan tafi baya. Fala yadurru adamu dhikri musnadatil ijma'i, in an ce ijma'i ba shi da madogara, to hakan ba zai wahalar ba, don za mu je mu yi bayani nan gaba. Wala yahulu huna duna ma'rifatil illati, kuma rashin gane wato majinginar ijma'i, rashin gane majinginar ijma'i ba zai rabe tsakaninmu da gane illa ba. Wa hadha alqawlu huwa rajihu, wannan shine zance rajihi, zancen da ya fi rinjaye a cikin malaman usulu. To kaga kenan ba zai yi ba da muka ce da na wasu mutane ne, wanda kuma zancen su ba shine rajihin zance ba. Rajihin zance kenan, mu taƙaice magana, ko da hukunci ya tabbata da ijma'i, za ka iya auna masa maras hukunci ka ba su hukunci tare. Shine takaitaccen magana. Matsalan nan ba a da ita kamar gadar da kaka, gadon kaka baya cikin nassin Qur'ani, baya cikin nassin hadisi. Mun karanta shi a ijma'i ne in kun tuna ko? To za mu iya yin kiyasin wani abu kenan kansa. Mafhum? Na'am, a rajihin zance. Amma gun marjuhi ba a yi. Na'am, zancen da ya fi rinjaye za a yi, zancen da ya fi maras rinjaye kuma ba a yi. To kaga ko a majalisa ne aka ce zance marasa rinjaye ne, ba kasafai ake lura da shi ba. Na'am. Amma idan kana hukmu thabitan bil qiyas wahdahu, to yaya hukunci kuma bai da, ga wani hukunci ya zo baya Qur'ani, ba samu mana majinginansa Qur'ani ba, ba samu majinginansa sunna ba, ba samu majinginansa ijma'i ba, sai me ya rage mana yanzu inda za mu lalubo shi? Sai qiyasi. To sai aka samu wata mas'ala hukuncinta da qiyasi ne, to ba za ka iya ɗauko wata ka zo ka auna ta da wannan ba. Nan ne suka hana. Amma kenan ukun can duka zai yiwu, wannan ba zai yiwu ba. Za ku maimaita wannan magana? Yana da kyau ku maimaita ta, kar mu wuce ta haka. Ya maimaita dai.
Idan an samu wata matsalar da ita kanta kiyasi aka yi da wata Da wani abu, wata matsala.
Madalla.
Zai ɗauki kuma wata sabon matsala ɗaura mata.
Ba zai yiwu ba.
Don ba ta da ƙarfin ɗauka.
Yau ba zai ta iya ɗauka ba. A kaga kenan ta ijma'i kam rajihin zance tana ɗauka. Bellantana maganan hadisi ko Qur'ani. Tayyib. Hasan. Fataha Allahu alaik. Wal qiyasu alaihi fala yasihu aslan, ita kanta bata inganta ba. Na'am, ga wani ƙarin abu.
Mas'alar da ta tabbata da ƙiyasi, ko ƙiyasi ne ya tabbatar da ita kaɗai. To mas'alar nan fa ita kanta tukun ingancin tan akwai abun dubawa. Sannan ko wal qiyasu alaihi, kuma belle a ce za a ƙiyasi kansa. Bal yajibu al qiyasu ala al asli ne, ana ƙiyasi ne kan nassi. Al aslu al mansusu ala hukmihi ra'san, kai tsaye shine suke cewa da ra'san. To ba da mun karanta a can an yakuna hukman shar'iyyan ko ba an yakuna ma'qulul ma'ana. Mas'ala ta zo lalle mas'alan nan hankali zai karɓe ta. Kasa akwai masail ghairu ma'qul ma'ana, ma'anansu ba ma'quli ba ne, ba za a iya ganewa ba. Zai kawo muku misali, kar ku damu. Wa bil misali yattadihu al maqal, karin magana ne. Wa bil misali yattadihu al maqal. Abun lura a gurin ma'anoni biyu da ƙarshe wannan misal lamun ne, maqal ma lamun ne. Bi an yakuna mabniyan ala illatin yastati'u al-aqlu idrakuha, ko shine maqulul ma'ana din. Illar da aka samu cikin wannan hukunci, to hankali zai riski illar, hankalin an gaya mishi zai iya ganewa. Kenan idan illan hukunci hankali bai iya gane shi, to ba za a kiyasi kan shi ba, hankali ba ya kama. Li'anna asasal qiyas, domin ku sani tushen qiyasi shine idraku illatul hukmi. Wannan ku riƙe shi. Duk sanda aka tambaye ka menene asasin qiyasi ne, babban jawabi shine idraku illatul hukmi, riskan illan hukunci. In dai ba za ka iya riskan illan hukunci ba, ta yaya za ka yi qiyasi? Bari mu gaya muku, bayyana muku, kuma maimaitawa ne. Riskan illan qiyasi shine da aka auna tsakanin wanda ya kashe wanda zai gada. Wannan kan mun gane abu illar da ta sa za a hana shi gado. Menene illar? Gaggawa. Ba kashe mutum ba ne, gaggawa. To tunda yana son abun, shari'a ta hukunta masa me? A hana shi. Na'am, wato qabla awanihi, ta'jilu shay'in qabla al-awan. Man ta'ajjala shay'an qabla awanihi uqiba bi hirmanihi, haramta mashi abun. To ai yanzu mun gane dalilin da yasa aka hana shi shin gado, saboda gaggawa da yayi ko? To kaga wannan kai mun gane illar ai. To shine wannan shi ake ce masa qiyasi, idraku illatul hukmi. Oh, ashe hukuncin da aka yi nan kaza dalilin sa kaza ne, wannan idrak ka gane yanzu. To da aka tashi aka yi qiyasi kansa wanda ya wasici, ko wanda ya wasici, mun yi wannan karatu a ba wa ne miliyan 10 bayan ba ni. Ai asali ba mai gadonsa ba ne, wannan wasiya ce kawai aka yi. Shi kuma ya ga wannan din ya yi tsawon rai, miliyan 10 ne damuwan shi ba rayuwar wannan ba, sai ya je kashe shi. Shi bai da nassi, wannan kan bai da nassi akan cewa a hana shi gadon ba, a hana shi abun da ya karɓa, ba nassi. Amma an auna shi da me? Da mai nassi. Kaga kiyasi wannan ya bayyana fili, mun gane me kiyasi. To shine kuma riskar illa, illan hukunci. Muka riski cewa wannan ma gaggawa ne ta kai shi aka hana shi, wancan ma me? Mafhum? Tayyib. Kullum an tambaye ka wai menene asasin kiyasi ne, ka ce idraku illatul hukmi ne. Shine mai da mu baya don mu gane idraku illatul hukmi din, mu tafi da kayan mu. Wa idraku tahaqquqiha fil far'i kuma, sannan kuma ka gane ga reshe dai ga illar mun gane ta. To akwai illar a cikin ga asali, mun gane illan a cikin asali shine kashe, kisan gaggawa da yayi na wanda zai gada. To mu yanzu muna so mu auna wani abu da wannan, shi reshe ne, shine reshe wannan asali, wancan reshe. Shin a reshen akwai wannan gaggawan, akwai wannan illar? Aka ce eh akwai, don saboda shi ma wasicin da aka yi nan gaggawa yake yi. Kaga illar da take nan tana can, illar da take cikin asali tana cikin me? Tana cikin reshe. Saboda haka hukunci kuma zai zama me? Fataha Allahu alaikum wa alaina jami'an.
Shine idraku tahaqquqiha fil far'i. Mun samu dalilai guda biyu na sanin qiyasi: idraku illatul hukmi, idraku tahaqquqiha fil far'i. Riƙe wayannan gabobi guda biyu, insha Allah jaraba kam sai ka ci. Hatta yumkinu bihada ta'diyatu hukmi al-asli ila al-far'i, domin in ba mu iya gane illan ban da take cikin asali tana cikin reshe ba, ai ba za mu iya yin qiyasi ba kuma. Na'am. To me yasa ba za mu istinbadi ba, mu kawo wasu matsaloli wanda ba su malaman usul? Ai wannan qis ala zalika ne, ko ba haka ba? Mu ma mu sawwara namu mana qiyasat din, tunda an ba mu kayan aiki, aka ce yadda zan yi qiyasi matsala ce ta zo. To yanzu zan bujuro muku ɗaya da ɗaya yanzu nan mu don mu tattauna kanta. Ba amfani kawai mu ci gaba da karatun littafin, saboda kanmu mu ma ya buɗe, nan gaba zan iya yi. Misali, Ƙur'ani ya bayyana mace za ta shayar da ɗanta shekara 2 cikakku, shine wata 24, ko? Sannan kuma can kuma ya bayyana mana shayar ɗaukan cikin da shayarwan duka wata 30 ne. 24 nawa za a ƙara mishi ya zama 30? Wannan shine abun da istinbati wanda lokacin Sayyidina Abubakar ko Umar, wani mutum ya zo, matarsa ta yi ciki, kai ta haihu bayan sun yi aure da wata 6. Sai to wannan ɗan ba nasa ba ne, ko? Sai na Ali ibn Abi Talib ya zo, sai ce ɗansa ne. Aka tambaye shi ya kawo dalilinsa, don kowane abu ana yin sa ne bisa dalili. Me dalilin ka da zaka ce ɗansa ne, alhali mafi rinjaye wata 9 ake haihuwa, gashi kuma wata 6, saura wata nawa? Wata 3. Sai ya ce dalili na cikin littafin Allah ne. Yanzu wanda ya zo ya samun baya karanta littafin Allah ne? Yana karanta littafin Allah mana. Ya karanta hamluhu wa fisalu 30 shahra, sannan kuma ya karanta wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlayn kamilan liman arada an yutimma rida'a. Amma me ya rage yanzu? Istinbadi. Ali ibn Abi Talib ya ce ga abin da Allah ya ce, in ka ɗebe ɗaukan ciki da shayarwa duk wata 30 ne, haka ne? In ka ɗebe wata 6 cikin 30, na saura shi, kaga in ka je ka haɗa shi da hamlu wa fisalu 30 shahra da yurdina auladahunna hawlayn kamilan liman arada an yutimma, dan nasa ne. Hankalin kowa ya kama gware da gaske, ya fita ɗansa ne. Ba wannan ka'idan tana nan ba, ƙarƙashin kuma istinbadi ne tsakanin ayoyi, ai ba nasi ba ne ƙarara, istinbadi ne ƙarƙashin wannan aya da wannan. Wannan kuma shine la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, ga hujjansu su kuma cewa masu istinbadi, Allah ne ya ce akwai masu istinbadi. To in ba haka ba, yaushe za a gane Allah ya ce akwai? To ga wani, wannan kuma mu'asiri ne yanzu, shine za mu yi wasa ƙwaƙwalwa kan shi. Shin yau mutumin da ya zo ya same ka ya ce maka, to na auri mace watan mu 3 da ita, sai ta yi laulayi, sai muka je asibiti, sai aka ce tana da wata ciki na wata 5. Ka samu matsala ko baka samu ba? Na? Ka samu. Shubha za ta shiga. Wata 3 aure, ciki wata 5. Haka? In ta haifu kan ɗan nawaye ne? Ban gane na ta ba ne. Na? Namijin ne fa? Nashi ne. Da shi da uwan duk ɗansu ne. Me dalili? Binciken nan da aka yi na likitoci zanni ne ko yaƙini ne? Wata nawa nan gaba za ta ƙara in an gane tabbas tana da wata 5 za ta ƙara? In an haɗa wata 4 da wata 3 can, ta ci wata 6 a gidansa ko bata ci ba? Ɗan nawaye ne? Na? Nashi ne?
Ƙwarai da gaske, ya za a kore ɗan? Na'am, ɗansa ne. Na sani ai. To bismillah, ina jin ku. Babban dalilin da za ka riƙe wannan fuhus addamawi na likitoci shay'un ne zanniyun. Nassin Ƙur'anin can da ya ce wata 6 zai yi, shay'un ne qat'iyyun haqiqi. Yaushe ne za a buga karo tsakanin zanni da qat'i sai a rinjayar da zanni? Barin kuma shubuhohi da za su shigo tsakanin ɗan nan fa, daga nan kun lalata, alhali ga nassi a hannunku, kun lalata mai rayuwa gaba ɗaya da takaicewanku. Ko? To wani ba zai tambaya ba ya ce, to ya ɗaurin aure kan ciki? Shi kuma ya halatta ne? Ba za ku yi wannan tambayan ba ne? Shin ya halatta a ɗaura aure ne kan ciki? Na? Bai halatta ba. Sai mu ce wannan zannin na ƙaryata don in tabbatar da mene? In tabbatar da qat'i. Zanni ne dama. Yana dama in hau kan shi don in tabbatar da qat'i, saboda shi nassi ne. Sannan kuma in turewa yaron nan shubuhan cewa bai da mahaifi sahihi. To wannan ina jiran ku. Na?
Ni malam, a fahimta na wannan dai, inda ba su je wurin likitan nan ba.
Madalla.
Inda ba su je wurin likitan nan ya ce tana da cikin wata 3 ba.
Huɗu, biyar dai. Suna zaune abunsu, sai ta zo ta haihu, ta ƙara wata 7 ta haihu kam, zai shubuhan nan zai shiga? Ba zai shiga ba. Kaga kenan yanzu wannan bahasin da aka yi na likita shi yake so ya kau da ku kan nassi sabiti. Amma kuma wallahi da mun bari duk haramta masa ɗan nan za ku yi. Haka? To yaushe za mu yi istinbadin muna karatun usul fiqi? Ya kamata in za mu yin ya zama wata rana kan a aikace ne. Ƙwaƙwalwan ta wasu don saboda mu kau da wasu shubuhohi. To mu je. Amma fa in akwai wani tsokaci kuma ya zo. Ilimi yana da faɗin gaske. Na'am, akraman Allahu jami'a. Na?
Ita yanzu da aka samu wannan ciki, ta jingina akan cewa nasa.
Wacce? Ta jingina? Na'am.
Misali, kamun ta yi auren din, dole ne za a iya sanin yaushe ne rabuwanta da ganin watanta. To wannan ne zai tabbatar cewa cikin nan fa na mai gida ne.
Ai yanzu duk abin da ya kawo ma wannan matsalan imani da likita. Ko ba shi ba ne? Na'am. Likita ne kai imani da shi. Nawa ne likitocin nan suka yi wannan ba sai aka samu ƙarya ne? Wannan ya tabbatar mana zanni ne? Na? Yanzu mu yi ilga'in zanni, mu yi watsi da shi don mu tabbatar da Ƙur'ani ya yi aikinsa daidai wa daida. Bai fi mana sauƙi ba? Kamar da malam ya ce, da fa ba yi wannan bahasin ba, lafiya ƙalau za ta haihu a gidansa ba matsala. Yanzu me ya kawo mana damuwan nan? Shakkun wa ya samu? Wurgar da magana shi, mu ci gaba da nasi. To, yawwa. Mu je. Ƙwarai da gaske. Amma ya kamata mutane su zauna su yi nazarce su. Ɗaurin aure akan ciki? A tabbas misali aka gane nan ma ai fahimta ce ta Malik. Mutumin da ya yi zina da mace ba su yi aure ba, sai aka gane sun yi zina kuma suna so su yi aure. Imam Malik ya ce, to yanzu na ji sun yi zina, su je su yi istibra'i. Ko ba haka ba? Ta je ta zauna in ba ta ga jini ba. In ta ga jini kaga ba ciki kenan. In ba ciki sai mai rage kuma? Sai aure. Kenan in an samu ciki kuma fa, in ji wa Malik, ba shi ne ba? Imamu Shafi'i almajirinsa ai baya kan wannan. Cewa ya yi, idan aka samu irin wannan abun, ai sauri a ɗaura musu aure.
Domin me? A toshe hanyar zina tsakaninsu. Yanzu sun saba da juna. Zaman da za su yi na istibra'in ma wata dama ce da su sake haɗuwa kuma. Ba su ji tsoron Allah suka yi a baya ba, yanzu ba za su ji tsoron Allah ba. Amma in an ɗaure wannan matsalar aka toshe ƙofar nan, su je su yi aure da wuri-wuri. Ko ba ku fahimta ba? Kaga yanzu kenan wannan ma ginuwa ne kan mashaba da fahimta ta Imam Maliki. Wannan kuma kankare shi yana da wahalan gaske, kai kallon shi nan. Yana da wahalan gaske. To, ka san ba lalle ba ne ya zama na jumhur suna kan abu dukansu. Ba lalle ba ne. Akwai wasu masail da afrad na a'immatul fiqh, abun nan wanda suke mujtahidai, afrad ne suke kai. Wannan ga yadda ya fahimci wannan abu, wannan har suka samu su hudun duka ba sa tare. Ka fahimta? To, kenan yanzu kawai wanda za a samu, tunda mas'ala ce ijtihadiyya, shi yasa abun ya zama haka. Inda ba ijtihadi ba ne, kowa nasa yake komawa. Tunda mas'ala ce ijtihadiyya, ni na ci na ijtihadi, kai ka cika ijtihadi, muka samu saɓani, ai shine ijtihadi. To yanzu abun da zai rage a wurin kawai, wa ya fi kwanta maka rai? Ko fahimta? A cikin wayannan matsalolin, ni kan kaza ne ya fi kwanta min a rai. Amma tun da shi ya kwanta maka a rai, sauran kuma ɓata ne? Shi ne kawai abin tambaya. Domin matsala ce khilafiyya. To yau fa ya kai ga matsala khilafiyya ma a ɓatar da mutum kansa. Alhali matsala ijtihadiyya ne. Wani ne ya yi ijtihadi. Ina fahimtar wane a ijtihadinsa, kai kuma baka fahimci haka ba. Ya zan zama ni kuma ba daidai nake ba, kai ne kake daidai? Kaga ya zama ba ijtihadi ba ne kenan. Ya zama nassi ne. Nassi ne, in kana kan nassi daidai, ni na saba masa sai ka zarge ni. Amma na ijtihadi wani ne. Mafhum? To yanzu kuna bi na bashi, mu samo sauran malamai. In kun tuna sadda muke karatun Muwaɗɗa, musamman sadda muke dogara da sharhin Ibn Abdul Barr, za mu kawo mas'ala Malik na kanta, kaza shi shi kaɗai ne shi din. Ko ba haka ba? Sai mu samu a kafinsa cikin sahabbai da tabi'ai 10, 8, 9 wanda suka kai suna tare da Malik kai wannan. Yayin da a'immal arba'a wanda mu'asiransa ne, su kuma sun saba masa kan matsala, su kuma suna kan saɓanin haka, su da mutum biyu, uku, huɗu cikin tabi'ai da kuma wasu a bayansu biyu, uku. Kaga sai mu ce majority na wanda suke bin bayan Maliku a mana matsala a magabatansa sun fi yawa akan waɗanda suka yi wancan matsala. Amma an zo huɗu sun taru, misali Abu Hanifa, Shafi'i da Ahmad sun haɗu kan matsala, Maliku na kai, sai ya ce jumhur. Ban gane wani irin jumhur ba ne wannan. Shi Malik yana da gabansa tara kafinsa, ko ba haka ba? Su kuma suna da mutum biyu, don su huɗu ko su uku nan sun haɗu ma a yanzu ba su cimma wa'incan ba. Kun gane? To wannan yana bukatan dukkan nazar, bukatan dikkatun nazar. Auza'i wanda kuka manta ranan mene kusa da mu karatu? Ranar Lahadi ko? Lahadin da ya wuce da muka zo muna cewa wani na gari kaza, wani na gari kaza, na ce waye ne na Sham, kuka yi shiru abinku. Kamar ba ku taɓa jin sunan Auza'i ba. Auza'i yana da mashaba a Sham, Khuza'i yana da mashaba, Nakha'i yana da mashaba, Sufyanu Thauri yana da mashaba, Sufyan bin Uyayna yana da mashaba, Ibnul Mubarak yana da mashaba. Wayannan duka tsarikun Malik ne. Shine ma Ahmad yana cewa a wata matsala, "La tuqallidanna Malikan wala al-Awza'iyya wala al-Khuza'iyya, fa khudhu min haythu akazu." To na ji khudhu min haythu akazu. Ka san mutane sai suka ɗauki wannan lafazin na Ahmad, khudhu min haythu akhazu, ni da kai za mu iya yi. Ko? Khudhu min haythu akhazu. Ga dai yanzu mun ga wasu matsalolin ba sa ma da nassin Qur'ani, ba sa da nassin hadisi. A ijma'i, kai kuma ka gane ijma'i ne majinginan su ma ba za ka iya ba. Kai ne khudhu min haythu akhazu? Na'am. Na? Yamma dalla, ya san da suwa yake magana. Mu kuma ka zaci da mu ne. Saboda haka masu Maliku rijal ne, kai ma rajul ne, a gun mace ba? Na'am? A gun mace kam su maza ne, kai ma namiji ne. Amma banda masail diqqa fiqhiyya. To.
A ba guri ɗaya ba, kowa da nashi wurin. Wannan kuma aiki ne kanka. So kake sai na ƙarasa komai? To mu je. Hatta yumkinu bihadha ta'diyatu hukm al-asli ila al-far'i lishtiraki ma fi al-illa. Don sanda asali da reshe suka haɗu wajen illa, hukuncinsu zai zama ɗaya. To, fa'iza ta'azzara alal aqli, idan fa hankali ya kasa gane wannan, wato haɗuwan illan da take cikin asali ka kasa gane ta cikin far'i. Kusan wannan magana, illa tana cikin asali amma ta kasa zuwa maka a ƙwaƙwalwa. Mujtahidi yake magana fa yanzu, har yanzu ba ni da kai ba ne. Mujtahidan abu ya zo ya gagare shi, ga ya ga wata illa zahira a cikin nassi, mai nassi kan ga illar, ga dalilin da yasa aka ce abu kaza kaza za a yi. To ga wata fatawa an kawo mai, ya auna yana so ya buga ta kan wannan, sai ya kasa samun illar da take cikin wannan mai nassin. Ya gwada ya gwada, bai same ta cikin sabuwar matsalar nan ba, bai samu illar ba. To ya zai kiyasi? Ai ba zai iya yiwa ba. Dama sai ya gane illar da take can tana nan ne, sai ba su hukunci. Ya ce wa iza ta'azzara, idan ya ci tira, alal akli, hankali ya gaza, idrakal illati, riskan illa, to ta'azzara al-qiyasu, qiyasi kuma dole ya gagara. Domin an baka makamai na guda biyu, akwai ɗaya ba ɗaya. Bindiga ba ta harbi sai da ita da harsashi. To ba harsashi, ko kuma ga harsashi a hannunka ba bindiga, sai ai harbi? Sai dai haka za ka yi da harsashen ko bindigar. Kaga kenan iza ta'azzara ala al-aqli idraku al-illa ta'azzara al-qiyas. Don dama shine murtabiti tsakaninsa da qiyasi. Allahu a'lam. Wa li hadha qala ulama, malamai suka ce, ka san kowa malami ne sai ce haka malamai suka faɗa. Ni ban gane ranar da za a gane waye malaman nan. Maliku ya ce haka ba mu gushe ba malamai muka ji suke faɗa. Ko a nan Madina ba mu gushe ba muna ji haka malamai suke cewa. Wato shi ba malami ba ne, wani tawadu ne. Su kuma malaman su ce haka muka ji malamai suke gaya mana a gabanmu. Oh, yaushe zan riski malaman nan? Na'am. Ko kuma Maliku yana cewa ilimi ya ƙare, sabon ilimi ya ƙare. Allahu akbar. Mu kuma kullum sabi muke samu. Wato shi ma yana magana da yarensa. Sabon ilimi ya ƙare da ƙarewar zuwan wahayi. Allahu akbar. Kun fahimci maganarsa? Ah, yanzu wannan ai riwaya ne ake yi. Imma annabi ya fassara wa sahabbai, imma sahabbai sun yi istinbadi suka ba tabi'ai, imma tabi'ai sun yi suka ba su Maliku, imma su Maliku sun yi suka ba su Shafi, imma su Shafi sun yi su ba su Ahmad, imma su Ahmad sun yi sun ba su Bukhari, imma su Bukhari sun yi su ba su Ibnu Majah, imma su Ibnu Majah sun yi, har abun ya zo hannunmu nan. Ba wani sabo. Kai ne dai bai zo gunka ba ne, shi yake ya zama sabo gunka. Amma tuni malamai suka tattauna shi suka wuce. Yana nan, baka riska ba, baka biyo hanyarsa ba. To amma a samu ilimi sabo, ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdath. Kaga can Qur'ani ce muhdath, wato da dumi-dumin sa sabo. To yanzu sabon yana zuwa? Da ya ce da yankewar wahayin annabawa, sabon ilimi ya yanke. Yanzu da a ce har yau annabi na nan, alayhi salatu wassalam, hukunce hukunce ba za su canza. Har POS sai an gaya mana ga zai da za mu yi da su. Ko ba haka ba? Har crypto. Duk da aka zo aka samu saɓani kan crypto da waye, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, amma ni a mahangata na fahimci kaza, duk da ka huta, kana da nasi kan shi ne, baka da matsala. Ya ce to, nazala alaikum crypto, aya ta sauka kawai ta ce ga crypto ya zo. To amma yaushe za a yi majalul ijtihadi kuma? Toshe wahayi, ku yi ƙoƙari. Amma in za ku yi ƙoƙarin nan gaba, ga ma'auni biyu, ga nassi, ga hukuncinsa, ga makamancinsa, sun yi kama wajen illa, ku ba shi hukunci ɗaya. Shikenan, kar ku wuce wannan ƙa'ida. Tayyib. Malamai suka ce la qiyasa fil ahkami ta'abbudiyya. Kun gani? Ba a qiyasi kan ibada. La qiyasa fi ahkam at-ta'abbudi. Wannan ka'ida ce ta gun malaman qawaidul usul. La qiyasa fil ahkami at-ta'abbudiyya. Wannan ku riƙe shi. Wa hiya al-ahkamu allati istathara Allahu bi'ilmi ilaliha. Wato al-ahkamu ta'abbudiyya, Allah ya zaɓi kansa, ya keɓe kansa ne da sanin illolinsa. Kamar misali sanin raka'o'i, Allah bai ba kowa wannan ilimin ba. Me yasa za a kwana ana bacci daga isha ba a saka yi wa Allah ibada ta wajibi ba sai da asuba? Tashi farko ya kamata a yi raka'a shida ne, tunda an huta da yawa. Amma da aka tashi a ce raka'a biyu. Haka ne jama'a? Kaga da za a ce hankalin ɗan adam ne ya hukunta wannan, sai ka ce ai a nan an huta da yawa, ya kamata a yi da yawa kuma. Amma an huta da yawa aka tashi kuma aka ce ai biyu. Ya za ka riski me yasa aka yi wannan? Allah ya keɓe kansa da sanin menene hikiman haka, menene illarsa. Sannan kuma azahar kuma ga ta da la'asar kusa kusa, amma duhur huɗu. Na'am, a tsakiya kuma cikin kazar kazar na rayuwa kuma. Amma nan wayewan garin nan ba ka da komai a gabanka. Ofis ma ba a buɗe ba, kasuwa ba, amma raka'a biyu tak. Kuma daga su kar ka kuma yi, sai ka share kusan awa 5. Wa zai gane me yasa Allah ya mana wannan? Allah ne ya keɓe kansa da sanin wannan. Saboda haka kenan ba yadda za mu yi kiyasi, shi din kansa ba mu gane shi ba, balle mu kiyasin wani kanshi. La qiyasa fi ahkam at-ta'abbudiyya. Wa hiya al-ahkamu allati ista'thara Allahu bi ilmi ilaliha allati mene buniyat al-ahkamu alaiha. Aka gina hukunci kansu, Allah ne ya san kayansa. Kuma kuwa ya tambaye shi, ya ce Allah don me? Tambaya mana, ko za ka samu amsa? Ko ka faɗa ba komai, ba mu gaya maka. Walam yaj'al li ahadin sabilan li ma'rifatiha kuma. Wayannan irin wayannan hukunce hukuncen Allah bai ba wani daman sanin su ba. Wannan ilimi ne na Allah subhanahu wataala. Kaga har annaba da yake annaba suna da ladabi gun Allah, ba sa tambayan sa irin wayannan abubuwan. Mutane da suke da karambani. Ka fahimta ko? Sai a zo a ce ya Rasulullahi mata sa'a. Me dame ka? Mata sa'a. Dan Allah fa mata sa'a, wannan ba abun nan ba ne. Yaushe za a yi tashin kiyama? A'a. Garaje ne. Amma annaba kuna jin suna garaje ga Allah? To ka san wanda bai san girman abu ba ya dinga garaje kansa. Annaba sun san Allah. Ba sa tambayan sa irin wannan abubuwa. Annabi Musa ne ya iri wannan sau ɗaya. Ya ce a ranar Isra'i da Miraji, ranar Miraji, da manzo Allah ya zo ya wuce da Jibrilu, Annabi Musa yana tambayan Allah, me yasa ka daga darajar shi sama da mu? To hasada yake wa annabi? Wurin da yake ba muhallin hasada ba ne. Ai daga mutum ya rasu, taklifi kuma ya ƙare. A haramta amma abu kaza, a halatta shi, ya ƙare wannan zancen. Kaga ko ka zargi Annabi Musa da yayi hasada, sai a ce ma ba duniya bace. A can gun ba halal ba haram. Ka samu sauƙi, Annabi Musa bai yi wannan abun ba. Ka daga darajar shi saurayi ƙarami, ka zo ka fifita shi a kanmu. Sai annabi ya tambayi Jibril, wai da wa yake? Sai ya ce da Allah yake. Sai annabi ya ce Allah yake haka? Wato saboda annabi ya fi shi sanin Allah. Na'am. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkan annaba sanin waye Allah. Saboda haka baya garaje. Ko sauran sun yi, su mustawan su ne na sanin Allah. Ko ba haka ba? Ko shagoba. Ka san akwai shagoba kuma. Yauwa. Don Annabi Musa in yayi shagoba gaban Allah ya ci yayi. Saboda kusashin nan, kakan yaro, abin da ya sake sa yaro shagoba kan me? Na'am, kusashi, ana sa shi a kusa ana, to in kusashin yayi yawa sai a ce ya shagobe kuma. Haka ne ko ba haka ba? Annabi Musa an shagoba shi sosai. Kallama Allah Musa takliman, a ce je Ɗuri Sina ga wuta, ya ce Allah ne ba wuta ba ne. Wannan ba shagoba bace? To shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai ya san capacity da girman Allah. Shi nashi ba shagoba ake ba, harkan girma ne zalla ake yi. Sai ce da wa yake? Ce da Allah. Ce Allah yake wa wannan garajin? Sai Jibril ya ce Allah ne ya halicce shi kuma ya san kaifin da ya masa, yana da kaifi. Faqad arafa hiddatahu. Shi kenan aka wuce zancen. Ko? To, da annabawa za su tambayi Allah, ya kamata su tambaye shi irin wayannan abubuwa. Ya za ka sauke wani abu mu ba mu gane me muke yi ba? Ma ba su yi ba. Yanzu mu ne ya kamata mu yi? To. Lam yaj'al Allahu sabila li ma'rifatiha ka adadin raka'ati. Kaga misali, kaman adadin raka'o'i. Allah bai sanya mana hanyar sani ba. Menene abun da ke ƙarƙashin sa ba mu gane ba. Wa tahdidu jaldi zina wa zani wa zaniya.
Bi mi'ati jalda. Allah ya ce ku musu bulala 100 a cikin Suratul Nuri. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma. Wannan lafazin mi'atu jalda din bai da wani ma'ana in banda bulala 100. Shi kuma baya karɓan ihtimali, don akwai ayoyi masu karɓan duk ayar da ta zo da adadi ba za ta kuma yadda da ihtimali ba. Wato ma ta'awiluhu tanziluhu, ko ma tanziluhu ta'awiluhu, fassaransa abin da ka gani ne, kar ka nemi wani. To me yasa Allah ya ce mazinaci a masa bulala 100? Wa ya taba tambayan Allah? To ai yanzu ma ba yi ake ba, bele ya tambaye shi yi ake. Allahu akbar. Ku duba jama'a, yanzu ko wannan kadai bai ishe mu damuwa tsakaninmu da Allah ba. Ya ce mu yi, mu ce ba za mu yi ba, ko ba za a yi ba. Yaushe kuka gana yi mazinashin an kama zina ne ba a yi, ko ba bulala ne a garinku? Ga bulala, ga mazinata, kuma ba a yi. Allah kuma ya ce a yi, aka yi haka. Ƙwarai kuwa, a musu rijista. Na ga wasu gidaje a Abuja na zina ne, ‘yan ashaɓa da taksi da komai da komai, saboda wayancan gidajen registered ne, an yi ga an yi rijistan su. Wato gidan Abu Sufyana ne, man dakhalahu faqad naja ne, faqad amina. Kun gane me nake nufi? Da Annabi ya zo Fatu Makka ya ce duk wanda ya shiga gidan Abu, to a can kuma ya aminta. Sai masu taksi, su fa ba zinan ba za su yi wasu, sai zo su yi parking din taxi din su a kofan iri wayannan gidajen, saboda su kauce ma kame da ake yi da daddare. Suna zuwa kofan gidan sai su ja seat su kwanta abunsu, saboda ba shi da kuɗin da zai je haya, kuma dare ya yi, zirga-zirga an hana, 'yan sanda za su kama. To sai ya nemi irin wa'annan wurare, sai ya zo ya laɓe a wurin, ya rufe gilasansa, sai ya kwantar da seat kawai, sai ya sai da safe. Wato faƙad amina. To waye maganan bulala wuri? Wanda ya zo wurin ba abun da ya kawo shi, wato ya zama ulaika qaumun lam yashqa fi jalisum kenan. Ah, wayannan ai su shaqiyan ne duka, walizalika jalisum shaqi aidan. Ko ba haka ba? A ce wanda suka taru cikin masallaci suna ambaton Allah, suna zikirin Allah, ko suna misali abin da muke yi yanzu, mala'iku in sun zo za su yi Allah wane abin da ya kawo shi daban ne, ba wannan zaman ba ne ya kawo shi. Allah ya ce a hadda shi ya shiga cikin rahamar. Ai wayannan mutanen duk wanda ka zo ya zo gunsu, to shakiyanci kuma ya fita daga gare shi. To wayancan ɗin ma haka ne, wato duk wanda ya zo gidan.
Ko da ya amince ne, amma wajen Allah da
Eh mana, to amincin duniya muke magana dama. To wai wayanda suke lamarin da ya kai wannan hadda za musu bulala? Ina abin da Malam Idris ya tuna mana. A yanzu kan ma maganan bulala ba maganan bulala ake yi ba. Wato yana duka yan barandan dujjal ne. Wa jaldil qazifi 80 jalda. Shi kuma qazifi, wallazina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minati lu'inu fi dunya wal akhirah yazmuna azwajahum, suka ce a musu 80 jalda. Kuma Allah ya ce in kun zo yi, kar fa tausayi ya kama ku ce ba za ku yi ba. Wala ta'khuzkum bihi ma ra'afatun fi dinillahi in kuntum tu'minu billahi wal akhir. Allahu akbar. Allah ya san tausayi ana ma dan uwanka bulala ayi ɗaya har a ƙirga 100, tausayi zai kama ki. To kar tausayi ya kama ku, ba ku ya saba ba, ba ku ku halice shi ba, saboda ni ya halice shi, ni ya saba, ni nace ko amai, saboda haka kar tausayi ya hana ku. To kaga wannan har na tausayi ma yanzu kuma na gata ne. Rashin yin ba na tausayi ba ne, na gata ne. Kun gane me nake nufi ai? Wadawafi haula al-ka'bati fil hajji ba'da bi adadi makhsusin. Wala wannan kam har a raina na yi shi. Nace ina dawafi, nace oh, in ban da sha'anin Allah haka kawai kai ta zagaye tsakani da Allah jama'a. Yanzu ko alwala nan da muke tsakanin da Allah jama'a, ku dubi abun mana, ka umurni fa muke cin gajiyar sa fa. Kawai me bambancin wanda ba shi da alwala da wanda ya alwala? Sannan ko wanda ya alwala da wanda ya zo wanke gabobinsa haka ba da niyyar ta'abbudi ba, me bambancin su? Kuma kullum sai kai ta wankewa, kana wankewa kuma tsaban imani sai ka ji ka nitsu, sai ka zo kawai ka yi abunka. Amma da mo ba ka yi wannan abun ba, wallahi ba za ka yadda ba. Wani imani ne wallahi. Allah ya ce mu yi, mun gamsu muna yi. Nake sa ran za mu samu aljanna insha Allah. Domin wayannan abubuwa din yanzu mutum fa ba zai iya ya kwanta bai sallar isha ba.
Kuma wallahi in baka yi sallan nan ba, ko kana wasu abubuwa, sai ka ji akwai wani abu a rayuwan da bai ba. To ban sallah ba, haba sai haka, wato jikin ya dinga gaya mai, ya dinga alerting nashi, akwai wani abu fa, ƙwaƙwalwa ta dinga sashin. In ba imani ba, wani he sati ma bai sallah ba, abun da ya dame shi. Kai kuma fa, ku imani, Allah ka ba mu aljanna. Ai ta ɗawafi bakwai, to ya in nai shida? Ya bai ba. Me yasa? Wal yatawafu bil baitil atiq. Ai shi ku yi ta ɗawafi. Lafazin wal yatawafu baya nuna mufradi. Shi yasa sai manzon Allah ya zo ya gwada shi a aikace, sai yayi bakwai. Sa'ayi, ku duba sa'ayi ma ba fa aikin mu ba ne. Aikin mahaifiyar Ismail ce, ita kuma don buƙata ma take yi. Mu kuma muka zo muka gaje shi domin manzon mu ya zo ya aikata shi, don ya ce khuzu anni manasikakum. Yanzu ba mu muna yi don mahaifiyar Ismail ba ce, muna yi ne don khuzu anni manasikakum, kuma wannan mansak ne. Muna sa ran samu aljanna in Allah ya yarda. Wa kaza sa'i baina Safa wal Marwa bi adadin muayyan wa nahwi zalika. Akwai ire-iren wayannan abubuwa da yawa Allah ya yi su, ba mu gane ba kuma muka haƙura. Allah ya keɓe kansa da sanin menene ya saka a ciki, kuma babu wanda ya tambaye shi, kuma ko ka tambaya ba zai canza komai ba. Amma idza kana hukmul asli ma'qulul ma'ana, amma idan hukuncin da yake cikin asali, wato mas'ala ta farko mai nassi, hankali zai riska, annahu mabniun ala illatin yumkinu lil aqli idrakuha, cewa an gina shi kan wato illa hankali na iya riskanta, fal qiyasu yasihhu fi hadhihi al hala. A wannan yanayin kam qiyasi ya inganta. Idza ma urifat al illatu wa urifa tahaqquqiha fil far'i, idan aka san illa, aka san kuma illar tana can cikin reshe ma, shikenan sai a yi qiyasi. Duk ana gaya maka yadda zaka yi qiyasi ne. Sawa'un akana hukmul asli min ahkamil azima. Nan kuma ana so ya bambanta ma, muna da dama azima, muna da ruksa. To qiyasi ana yin sa kan azima, ana yin shi har kan ruksa. Na'am. Menene azima? Wato ma sabata fil asli. Ma sabata fil asli. Wannan kuma rangwame ne aka yi bayan tabbatan asali don a sama muku sauƙi. Al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'fa, in yakun minkum 20 sabiruna yaglibu 200. To yanzu yaglibu 200 ruksa ce ta zo muku bayan da an ce kowane mutum yana tare da biyu. To wancan to na biyun azima, yanzu kuma ruksa, to ruksa ma take aiki yanzu. Wa huwa ma shuri'a ibtida'an. Kun gani me azima? Ma shuri'a ibtida'an. Aw kana min ahkamir rukhsati, ko ya kasance cikin ahkamur ruksa. Menene ruksa? Ga tarifin ruksa, huwa ma shuri'a istisna'an. To ga cewa kai, to yanzu kam ku bar wancan ku yi kaza, kaga to ga cewa ne, istisna'i ne. Fa min al-awwali, ma'ana azima, tahrimu shurbil khamri, Allah ya haramta a sha giya ko bai haramta ba? Wa mana'a al-mawarith al-qatil min al-mirath. Wa mana'a warith al-qatil, wa mana'a al-waritha warith al-qatil min al-mirath, shine ma shuri'a ibtida'an kenan, shine azima ce. Wa min athani bai'ul araya, mun karanta shi a Muwatta. Bai'ul araya shi wannan ruksa ce, da can an hana, annabi ya ce a ya halatta shi yanzu. Wataƙila kun manta Muwaɗɗanku. Sannan kuma wa aklul maitati ruksa ce, ai Allah ya haramta a ci mushe, amma fa man idturra ghaira baghi wala adin fala ithma alayhi. Wa nahwiha min al-muharramat inda ad-darura. Wa nahwiha min al-muharramat inda ad-darura. Wato laruri shi in ya zo akan cin abinci, duk wani abu da kai zai zama halal gare ka don ka ci abinci. Saboda me? Ba a so a salwantar da rayuwa. Kun fahimta ko? Ba a so a salwantar da rayuwa, domin in ba rayuwar, to ibadar ma ta yanke gaba ɗaya. To saboda haka dama kuma muna da abubuwa guda biyar da aka shar'anta mana kare su, ba su kariya, wanda shine Shatibi a cikin littafinsa Muwafaqat ya fara da su musamman.
Yace wayannan abubuwa: rai, dukiya, mutunci da mene? Na? Da nasaba da me kuma? Su biyar ne. Wato al-usuliyatul khamsa. Hankali, kare su wayannan abubuwa dole ne. Ko ta wani hanya sai a kare su. In rai zai halaka, amma baka da hanyar da za ka yi ya tsira ran sai ka saba Allah, je ka saba wa Allah. Shine ina muka samu wannan dalilin? Faman idturra ghaira baghin. Za ka mutu, ci mushi. Mushi kan ba sunansa haramun ba? To duk wani haramun kenan irtikabinsa, yinsa shine tsiranka, ya halatta ka yi shi. Amma idan ka ce ba zan yi ba in mutu, to wannan ya fi ƙarfi. Mun karanta shi a baya. Ko kun manta? Yawwa, shine a gaba. Mai yin wannan, misalin yunwa ce za ta kashe ni, amma sai na saba wa Allah sannan na ci abinci. Sai in ce Allah ba zan saba ma ba. Wato wannan matsayi ne na imanin mutum. Ba zan saba ba Allah. Ina mutuwa ce, ai ƙwaya ɗaya ce. Kawai sai ya mutu, to ya fi. Shi manzo Allah ya ce, sayyidu shuhada'i Hamzatu ibn Abdul Muttalib wa rajulun, mene? A kun manta da hadisi? Mun karanta shi a nan ma. Qala kalimata haqqin inda sultanin ja'irin faqatalahu. Shine wato matsayi na biyu bayan Hamza, mutumin da ya furta gaskiya a gaban shugaba azzalumi. Da ya yi shiru ba zai mutu ba, amma da ya furta ta shine sababin kashe shi. Manzo Allah ce to in yayi haka aka kashe shi, yana bin safun Hamza dan Abdul Muttalib ne wajen shi. Kaga kenan shine babba ko? Yawwa, abin da ya kashe su Ammar ibn Yasir kenan, ya ce akan maganan gaskiya lahira ce kawai, kai ma kana zuwa. Bai wuce ka kashe ni da safe da yamma ka zo ba. Saboda haka ba maganan komawa baya. Amma kuma shine a baya can kuma da ya faɗi maganan da aka ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun. Wato kaga imaninsa ya samu taraqi kenan, imani ya haura. To kai in ka san imaninka bai haura ba, to kai ruksa. Ni da kai sahun mu ɗaya, mu yi ruksa ko? Duk magana da ka ji ta yi kauri, gwamnati sun kawo ma hari, janye ta. Eh mana, ka ci gaba da rayuwa kana cin shinkafa abunka. Da ka mutu, ai baka isa ba. Da ka isa din, kan a ji ma sai a ji ka mutu kawai. Yawwa. To waye ya da cikin ku nan zai faɗa a kashe shi kawai? Oh, ni ne kaɗai nawa ke da sauƙin faɗa. To za mu tashi jim ne ko kuma? Domin ba za mu iya zuwa saniyan ba. Saura minti nawa? 2? Mu ce mana. To ku duba yanzu da muka shiga ƙiyasin nan fa. Kar ku manta ana ƙirga muku alif, ba, jim. In ba muraja kuke yi ba, haka za mu wuce wannan karatu. Nan gaba wata 5 sai ka nemi kalma ɗaya ka rasa. Saboda mene matsalar? Ba muzakara, ba muraja'a. Ilimi bai gaji haka ba. Ilimi ko baka gane shi ba, kana yawan bitan shi zai zo. Alƙawari ne na Allah wannan. Zai zo. In dai kana yi ina, za ga wuri baka haddace shi ba, amma yawan karanta shi kullum sai tabbatar da shi. Saboda haka maganin ƙiyasi shine dama inda muka dosa kenan nake ce muku to mun zo littafi. Da can duk share fage ne. Yanzu muke kan asalin abun da ake nufi da shi usul fiqh, ƙiyasi. To shi kuma shi yafi sarƙaƙiya, shi yafi maganganu masu nauyi. Idan kuma himma ta gaza kansa, to sai ga abun da ake buƙata din ba samu ba. Muna bukatan in an karanta shi nan, kowanmu zai iya ba da, zai ba wa shi wani. To da wannan ne ilimin zai yaɗu. Ba kwa ganin wannan ilimin ya yi ƙaranci cikin mutane? Na? Me yasa ya yi ƙaranci cikin? Saboda wahalansa? La, saboda ba a yi. Kun fahimta? Kuma babu ilimin da za ka yi shi in ka gane shi ka ji jikinka har abun nan nishaɗi har ya shiga cikin jininka kamar wannan ilimin nan. Take shi kam wato kaman kasuwa ne, ba noma ba ne. Me nake nufi da kasuwa? Kasuwa kana sayarwa yanzu riba ta zo. Gona kuma wata nawa? Wata da watanni. Wannan kasuwa ce. Kana sayarwa da ga riba, kana ganewa riban ta zo. Saboda haka mu yi ƙoƙari kan shi da bita, mu dinga maimaita shi. In abu ya shige ma duhu, A cikin wanda kake zuwa karatu da su, ka tambaye shi, wataƙila shi ko ba nan ne damuwansa ba, nan ɗin ba shi da matsala, sai ya ma bayani. Shi kuma ka buɗe man hanyar da zai tambaye ka inda ya dame shi. Amma kowa ya yi gum, ka gane? To sai ya zama ilimin baya ci gaba. Muna buƙatar wannan ilimin sosai a rayuwarmu. In kun tuna a baya ce alƙalai na da buƙatar wannan ilimi, lauyoyi na da buƙatar wannan ilimi, ɗaliban ilimi suna da buƙatar shi, mufti waɗanda suke da fatuwowi suna buƙatar ilimi. Kai, wayannan mutane haka kawai ma kan da buƙata a environment ƙasar wannan ilimi. Ba ilimi ba ne wanda ake cewa wai sai mutum ya hau wani matsayi na ilimi sannan zai zo gunshi. Ilimi ne da yake ta'allaka da rayuwarka gaba ɗaya. Sannan ilimi ne wanda zai sassauto maka wasu mafahim, zai sauwaƙe su. Fahimtar da nake wannan abun saɓanin yadda yake ne, to yanzu na samu sauƙi. Allah samu fahimta. Jim, an yakuna, mun bari kawai mu tashi a jim din jama'a. Mu tashi a jim, an yakuna lahu illatu yumkin tahaqququha fil far'i. Nan za mu tashi insha Allah, sai sati na gaba idan Allah madaukakin sarki ya kai mu, sai mu zo mu ɗora insha Allah ta'ala. Ina bukatan addu'a sosai sosai jama'a. Sosai sosai fa. Abin da yasa nake bukatan addu'an nan, duk inda mutane suka haɗu suka yi addu'a, ba a gaza samun na Allah cikinsu, sai Allah ya amsa. Muka yi ta addu'o'i a baya, tsadar rayuwa, Allah ya fara jin kiranmu, Allah ya fara kawo sauƙi. To kar mu manta wa Allah wannan din, mu gode sai ya ƙara mana. Ya Allah, har yanzu muna nan muna tsaye, mun ɗaga tafin hannu cikin rauni da ƙasƙanci. Tsadar rayuwa, Allah ka sauke ta. Allah ka sa mu manta. Na ji wani yana magana ce sai Allah ya mai da dala naira 400. Allah ya lalata ta ƙasa da 400. Don ba abin da ya haɗa mu da ita mu. In ban da cutar da mu ba abin da take yi. Saboda haka Allah ka karya ta. Allah tu je can su yi mu'amalan su Amerika da ita, mu ba ruwanmu da ita. Allah ka sauke ta, ka kawo mana sauƙi, domin duk masifun nan da muke ci ita ce. Ku auna jama'a ga me dalili. Ita ce. Hatta man fetur da aka ƙara kuɗin sannan, da ana dalan ba ta da daraja, ba ta daraja. Dakon da ake biya a ɗauko man, gwanda an gyara wayan nan da ai tsadarta ne yasa ake tafiyar da man a ƙasashen waje. Saboda an san za a same ta da kauri ta zo a yi amfani da ita. To ita ta zama burus, sai a yi tunanin gyara na kuɗi mu ma ya fi daraja, ba za a gyara namu ba? Za a gyara namu. Saboda haka ita ce illar mu duka, ita ce. Ita ce. Saboda haka tsadan kamfanoni su ƙara kuɗi yau, gobe su ƙara kuɗi. To ita in ta sauka, za ga dole su sauke kayansu. Domin ko baka sauke ba wani zai sauke. Har man fetur sai ya sauka. Bellantana kayan masarufi da kayan rayuwa, kayan gini. Wannan muna roƙon Allah madaukakin sarki, kuna masa godiya kuma bisa abin da ya mana na arzikin sauke ta. Amma yanzu ma fa ta fara ƙara daraja.